Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na 'yan kasuwa. Laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to zai iya amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to za ta iya amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun jama'a, sirri ne na samun kwastomomi, sirri ne na samun ciniki, sirri ne na kiran jama'a yanda jama'a za su riƙa zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya masa buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninsa siyayya ko supermarket ɗinsa ko restaurant ɗinsa ko gidajen mayinsa ko shagunansa na tireda ko inda yake sayar da motoci ko inda yake sayar da wayoyi. To yayi amfani da wannan sirri, bi'iznillahi ta'ala Allah zai masa buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajensa siyayya insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa tana so Allah ya mata buɗin da jama'a za su riƙa zuwa kamfanoninta siyayya, supermarket ɗinta, shagunanta na tireda, restaurant ɗinta, inda take sayar da motoci, inda take sayar da wayoyi. Insha Allahu duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, to wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci da tasiri a wajenka insha Allahu ko a wajenki. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su masu amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko mutum yana so za a mar wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to wannan sirri yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajenka insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to wannan sirri yana da matuƙar muhimmanci da tasiri a wajenki insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yake so jama'a su riƙa zuwa wajensa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to yi amfani da wannan sirri. Domin duk abin da kake sayarwa, masu sayar da motoci, masu sayar da mashina, masu restaurant, masu gidajen mai, masu sayar da motoci, masu shaguna na tireda, na insha Allahu duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar masu kasuwa mace da suke amfani da wannan sirri, to jama'a za su riƙa zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri idan ɗan kasuwa namiji yana so zai amfani da shi ko 'yar kasuwa mace ne take so za ta yi amfani da shi. To na farko mutum zai samu farar takarda ne. Yauwa, duk wanda zai amfani da shi, mace ne ko namiji ne, to za a samu farar takarda, za a samu tawada, za a samu itacen lalle. Kamar yadda ka ga an rubuta nan, to haka za ka rubuta. Kamar yadda kika ga an rubuta nan, haka za ki rubuta. To a tsakiyan nan za a saka annasu, annasu, annasu a tsakiyan. To sai a naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan an naɗe ta ta zama laya nan, to mutum zai bari idan ƙarfe 12 na dare ya yi sai mutum ya yi alwala. Sai mutum ya zo ya yi sallah nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, to mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100.
Ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To bayan mutum ya faɗa, to sai ya ɗauko wannan layar ya ɗaura a saman carbinsa. To sai ya ƙudirce niyya, sai ya faɗi: ya Rabbi Allah, zan yi wuridin waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena sai ya gabar da yamma, kudu da arewa. To ana yin sa kullum 3000 tsawon kwana 11. Kullum 3000 tsawon kwana 11. To a rana ta 12 za a samo zabi manya guda huɗu, sai a yanka su, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai naman wannan sadakar. Ita kuma wannan layar sai a toni rami a jikin randa ta ƙasa sai a binne ta. To wannan sirri wallahi duk ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace dai za ku ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu ya mana jagora duniya da lahira. Bisalam.